Wata ƙungiya mai suna Arewa Leadership Foundation ta shawarci Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya mayar da hankali kan mulkin jihar Kano. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnan da ya mayar da hankali wajen magance matsaloli da suka addabi mutanen jihar. Ƙungiyar ta shawarci gwamna da ya daina mayar da hankali kan abubuwa da ba za su kawo ci gaba ga jihar ba, kamar yadda yake a rahoton Tribune. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Dr. Isa Abubakar, ƙungiyar ta gargaɗi Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya daina kallon Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Aminu Ado Bayero a matsayin matsala a wajensa. Ƙungiyar ta nuna cewa a matsayinsa na gwamna, babban nauyi da ya rataya a wuyansa shine yi wa al'umman jihar Kano aiki, ba wai cece kucin siyasa ba. Mun damu da yadda Abba Kabir Yusuf ke neman ɗaukar fansa, wadda hakan ya sanya yake ta gallazawa Ganduje da sauransu. Hakan ya sanya hankalin gwamnan ya rabu, inda ya kasa cika alkawuran da ya yi a lokacin da yake neman zaɓe. Rikicin masarautar Kano, wadda gwamna ya sake naɗa Sanusi na biyu, ya kara sanya al'amura sun taɓarɓare. Hakan ba wai kawai kawo rarrabuwar kai da rikici ya yi a jihar ba, har da kawar da hankalin gwamna daga aiwatar da muhimman ayyuka da suka dace, in ji Dr. Isa Abubakar. Kungiyar ta shawarci Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya mayar da hankali wajen sauke nauyi da yake wuyansa na al'umman Kano, ba neman ɗaukar fansa ba. Kungiyar ta kuma gargaɗi Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya dawo da hankalinsa wajen kawo abubuwan more rayuwar dimokuraɗiyya da suka haɗa da inganta harkokin kiwon lafiya, ilimi ga al'umman jihar.